Wani zikirin na biɗa za ka samu mutum baya azkar na sunna wanda annabi yake yi. Zai kwanta bacci baya zikiri, in ya tashi baya zikiri, in zai ci abinci baya zikiri, in ya gama baya zikiri, in ya gama sallah baya azkar, amma yana wannan ifa-ifan sai ya ce shine zakiru. Ina kake zakiru? Ahlus sunna wanda yake aiki da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam shi kowa zikiri. Saboda mun yarda cewa duk duniya ba wanda ya kai manzo Allah zikiri. Duk duniya, duk zikirinka ba za ka kama kafar manzo sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya kai shi zikiri. To amma yayi nashi zikirin. To kaga wanda yake kwaikwayon irin nasa to shine zai fi kowa zikiri. Wanda yake kwaikwayon irin na annabi. Shi yasa malamai suka riƙa rubutu akan azkar na annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar al-azkar na Imam an-Nawawi. Littafi ne duka hadisai ne na manzon Allah. Duk babi hadisai zai kawo da maganganun magabata a kowane ɓangare na zikiri, irin su alwabil sayyib mun karance shi, kalimut tayyib na abin nan, ga sunan suna nan da yawa. Shaukani yana da shi, Siddiq Hassan Khan ya masa sharhi da sauransu, Tuhfatul Zakirin. Saboda haka akwai azkar. Mafi kankantar littafi shine Hisnul Muslim da yake kunshe da zikiri. Mun karantar da shi majalisi 50 muka yi karatunsa. Saboda haka waɗannan azkar ɗin in ka lizumce su to kai ne zakiru, kai ne zakiru na gaske, ba sai ka sa wasu kwama-kwaman carbi a wuyanka ba kana yau kamar mahaukaci. To falalan zikiri shi kansa Allah yadda kake ambatansa haka zai ambace ka. Fazkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun. Ku ambace da zan ambace ku, ka ambace da zan ambace ku. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya danganta samun rabauta ga ambatan Allah da yawa. Zkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Ku ambaci Allah da yawa domin ku rabauta. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya zikiri shine game da komai. Ce wala zikrullahi akbaru. Inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Zkurullaha wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wala dhikrullahi akbar. Zikirin Allah shi yafi, ma'ana akbaru min kulli shay. Wala dhikrullahi sai zama dhikru mudafun ila al-maf'ul, ay dhikrukum lillah, ambatanku ga Allah akbaru yafi ambatan duk wani abu da zaka yi. Ka ambaci Allah yana sama da ambatan kowane abu ne. Ko kuma wala dhikrullahi ya zama Allah ɗin nan fa'il ne, ambatan da Allah, kuna ambatan Allah, shi ma Allah yana ambatan ku, to ambatan da Allah zai muku yafi naku. Idan kuka ambaci Allah, Allah zai ambace ku. Wala zikrullahi a nan ya zama Allah idaf mudafun ila al-fa'il, fa na zikrullahi iyyakum akbaru, ko zikrullahi lakum akbaru, ambatan da Allah zai muku yafi naku. Ce wazkuruni azkurkum, in kuka ambaci Allah, Allah ce zan ambace ku, to ambatan da Allah zai muku yafi naku. Ko kuma kamar yadda Ibn Taymiyyah yake cewa da Allah ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. La wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Na'am. Fahsha'i wal munkar, inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa dhikrullahi akbar. Na'am. Inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa dhikrullahi akbar. Allah ce sallah tana hana alfasha da munkari. Allah ya umarni da sallah da gujewa alfasha da munkari. In kuna sallah za ku nisanci alfasha da munkar. To amma wala dhikrullahi akbaru min as-salati allati tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Domin zikrullahi ya ƙunshi har sallar ita da ziyada. Ya ƙunshi sallar, ya ƙunshi abin da yake ta kanta sallar Ai an haɗa ta da zikirin Allah ne. Aqimis salata li dhikri, ita kanta sallar an shar'anta ta ne dan ambatan Allah. Saboda haka ambatan Allah kalma ce da ta ƙunshi sallah da ƙari. Saboda haka sai ce wala dhikrullahi akbaru, yafi girma wajen hana alfasha da munkari. Sannan Allah subhanahu wataala ya nuna mana da ambatan Allah ne zuciya take nutsuwa. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Ala bi dhikrillah, saurara da ambatan Allah ne zukata suke nutsuwa. Haka babu abin da za sa mutum ya nutsu, ya samu nutsuwa, zuciyarsa ta yi sanyi irin ambatan Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya sanya ƙarshen ibadoji ya haɗa su da ambatan Allah, kamar azumi, ce wali tukmilu al'iddata wali tukabbiru Allah ala ma hadakum. Kaga ku gama dan ku cike adadin kwanakin azumi, sannan ku yi takbiri, ku yi takbiri, wato ku girmama Allah bisa abinda ya shiryar da ku na wannan ibada. Haka nan a hajji, fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Idan kuka gama ayyukan hajjin ku, to ku ci gaba da ambatan Allah kamar yadda kuke ambatan iyayenku ko fiye da haka. To haka nan sallah, Allah ce aqim wa aqimis salata li dhikri. Sannan ka gama sallah, daga cikin abin da aka shar'anta maka shine azkar ta bayan sallah. Duk wanda yana nuna maka girman zikiri. Hadisin Abu Darda wanda mun karanta shi lokacin da muke karatun Alwabil Sayyib, inda Ibn al-Qayyim ya kawo fa'idojin zikiri, ya kawo fa'idojin zikiri masu yawan gaske, mun kai 70 da wani abu farkon littafin kafin ma a shiga littafin. Hadisin Abu Darda wanda yana cikin Jami'u Tirmidhi, yana cikin Sahih Ibn Hibban, Musnad al-Imam Ahmad, da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ala adullukum ala khairi a'malikum wa azkaha inda malikikum wa arfa'uha wa arfa'iha fi darajatikum wa khairun lakum min infaq adh-dhahabi wal waraq wa khairun lakum min an تلقوا عدوكم فتدربوا أعناقه ويدربوا أعناقكم. قالوا بلى يا رسول الله. قال ذكر الله. Nabi ya ce wa sahabbai, yanzu ba na nuna muku mafi alkhairin ayyukanku ba, mafi tsarkaka cikin ayyukanku a wajen mamallakinku shine Allah, wa arfa'iha fi darajatikum, abinda zai fi ɗaukaka darajarku a gurin Allah, wa khairul lakum min infaq al-dhahab wal waraq, abinda yafi muku alkhairi sama da kuciyar da azurfa da zinari. Sannan wa khairul lakum, abinda yafi muku alkhairi sama da ku haɗu da abokan gaban ku, ku sare su su sare ku. Sabai suka ce bala ya rasulullahi, ƙwarai kuwa muna so. Nabi ce zikrullah, ambatan Allah. Saboda duk wani abu da ka sani na addini ya shiga cikin wannan, kamar da na gaya muku, ambatan Allah ya ƙunshi waɗannan nau'uka na ambatan Allah guda guda biyar. To wannan shine matakin farko, shine Ibn al-Qayyim ya kira farkon mataki, masauki na bawa, uzkurullaha dhikran kathira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Sai awsatuha, to daga nan kuma kai kuma sai ka samu tagomashi daga Allah. Mala'iku su ta maka addu'a, huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu li yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah ya maka salati, salatin ubangiji shine yabansa da zai wa bawansa, ya yaba wa bawa shine salatinsa. Wasu na cewa rahamarsa, wasu na cewa salatin Allah rahamarsa. To amma wannan in ka faɗi haka, to ya zaka fassara faɗar Allah subhanahu wataala, ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma? Aga ya nuna akwai salawat, akwai rahama. Saboda salawat, salatin Allah ga bawansa shine yaba masa, yaba masa a cikin mala'iku, ya yaba masa kan aikinsa. Sannan kuma abin da zai biyo bayan yabawar shine rahamar da Allah subhanahu wataala yake masa. Mala'iku kuma istighfari da za su yi wa bawa. Alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdihi wa yu'minuna bihi Wa yastaghfiruna lil ladina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa 'ilma faghfir lil ladina tabu wattaba'u sabilaka wa qihim 'adhab al-jahim. Saboda haka mala'iku suna yi wa mu'minai istighfari waɗanda suka tuba suka bi Allah. Mala'iku kullun za su riƙa yi musu addu'a, suna Allah subhanahu wata'ala ka gafarta ma waɗanda suka tuba suka bi tafarkinka, ka tsare su daga azabar wuta. Wa qihim as-sayyi'at wa man taqi as-sayyi'at yawma idhin faqad rahimta wa dhalika huwa al-fawz al-'azim. Ka tsare su daga dukkan munana. As-sayyi'at a nan shine uqubar Ubangiji. Ka tsare su daga uqubarka. Duk wanda ka tsare shi daga uquba, to babu shakka wannan kai masa rahama, wannan kuma shine babban rabo. Haka mala'iku za su ce wa mutum mu'mini addu'a. Saboda haka addu'ar mala'iku ce za ta biyo baya bayan bawa ya kasance da ƙwarai. Wannan shi yasa ya kira ta awsatuha, mataki na biyu. Sai mataki na ƙarshe shine Allah subhanahu wata'ala ce tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam. Kada su shiga aljanna su ta jin sallama ta ko'ina, mala'iku suna ta yi musu sallama, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Aminci ya tabbata gare ku saboda haƙurin da kuka yi wajen bin Allah, kuma madalla da wannan ƙarshen mai kyau da kuka samu shine gidan aljanna. Saboda haka matakin farko bawa ya kasance tare da Allah a cikin dukkan lamuransa, to a nan ne zai samu tagomashi daga Allah subhanahu wata'ala. Allah ya yaba masa, ya saukan masa da rahamarsa, mala'iku su yaba masa, wanda da ƙarshe ya samu kyakkyawan makoma ita ce aljanna. Shine abin da Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah ya dunkule cewa waɗannan ayoyi da suka zo a cikin suratul Ahzab a jere, amma ga abin da suke nunawa: farkon tafiyar bawa da inda yadda zai yi zango da kuma masauki shi na ƙarshe. Lokaci ya zo ƙarshe, abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.